أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidul Khairat, da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 3 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam min kalami khairil anam alaihi salatu wassalam, littafin da Abu Muhammad Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine darasin mu na 46 ko? Wannan shine darasin mu na 46 a cikin wannan littafi mai albarka, kuma muna nan a cikin wato Kitabul Janaiz. Muna nan a cikin Kitabul Janaiz. Mun zo daidai hadisi mai lamba ta 167. Hadisi mai lamba ta 1000, a sorry, na ta 167, wanda shine hadisin Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: أن عائشة رضي الله عنها قالت: لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بعض نسائه كنيسة رأيناها بأرض الحبشة يقال لها ماريا، وكانت أم سلمة وأم حبيبة أتتا أرض الحبشة فذكرتا من حسنها وتسوير فيها، فرفع رأسه صلى الله عليه وسلم وقال: أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا ثم صوروا فيه تلك الصور، أولئك شرار الخلق عند الله. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الصلاة وكتاب الجنائز وكتاب مناقب الأنصار، وكذلك أخرجه الإمام مسلم في كتاب المساجد ومواضع الصلاة. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Sala, haka ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, ya fitar da shi a Kitabu Manaqibul Ansar, sannan Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala. An karɓi wannan hadisin daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayin da yayi rashin lafiya, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi yana rashin lafiya, rashin lafiya na wanda daga shi sai ya rasu, wanda rashin lafiyar da bai tashi daga gare shi ba, ma'ana bai fi sauran kwana 5 Annabi sallallahu alaihi ya wafati ba. To shine Aisha take cewa to lokacin da yayi wannan rashin lafiya, sai ta ce dakara ba'du nisa'ihi kanisatan, wanda daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi sai suka ambaci wata wato coci, wata coci da suka gani a wato ra'aynaha bi ardil Habasha, suka ganta a garin Habasha. Yuqalu laha Mariya, sunan wannan cocin Mariya. Wa kanat Ummu Salama wa Ummu Habiba atata ardal Habasha, da Ummu Salama da Ummu Habiba sun halarci Habasha lokacin da aka yi hijira tun ahadul Makki, ma'ana daga Makka an yi hijira zuwa ga Habasha inda garin Najashi. Wannan ya faru kafin manzala sallama ya auri Ummu Salama, kuma kafin ya auri mai Ummu Habiba, kai kafin ya aure su ma dama suna cikin mu'minai. To wannan yasa wannan kuma labari ne da suke ba Annabi sallama bayan Annabi ya aure su. Fa zakarata min husnihinna wa tasawira fiha. Manzala sama da yaga an yi magana hoto, farafa ra'sahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kansa. Me yasa? Saboda an faɗi wani abu da yake da alaka da aqida, alaka da saba ma Allah. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi bai duba rashin lafiyarsa ba, Nan tashe sai ya daga kansa. Rashin lafiya bai shagaltar da shi ba akan ya faɗi menene ilimi game da shi coci da hotunan da suke ciki, kuma dan manzo Allah sallallahu ya tabbatar da tauhidi. Manzo Allah sallallahu sai ya ce, bayan ya daga kansa ya ce, ulaika idza mata fihimur rajulu salihu. Waɗannan yana daga cikin al'adar su, in mutumin ƙwarai ya rasu, banau ala qabrihi masjida, sai su gina kabari a wajen masallacinsa, sai su gina masallaci a wajen kabarinsa. Muna gane ha? Sai su gina inda kabarin yake, sai su je su gina masallaci. To bayan sun gina masallaci a gurin, thumma sawwaru fihi tilka suwar, sai su irin wannan hotunan da kuke faɗa. Ma'ana ashe gurin mutane ne na ƙwarai, suka zo suka gina ɗakin bauta a gurin kuma suka yi surarsu. Manzo Allah ya ce ulaika shirarul khalqi inda Allah, waɗannan su ne ashararan mutane a wajen Allah. Kuma za ga wannan ai shine abin da ya kawo Annabi Nuhu yayi da'awarsa. Annabi Nuhu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Nuhu karni ne, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, karni ne guda 10 ba a shirka. Daga baya da mutanen kirki suka rasu, sai su zo ɗakin bauta sai su yi hotunan su. Me dalilin yin hotunan su shine suna yin hotunan su ne da niyyar in sun gansu su ringa tuna Allah. Lokaci yana tafiya yana tafiya, wasu da suka zo sai suka ce ai waɗannan ma su ne abun bauta. Kaga daga sai mutum ya ce ma niyya ce mai kyau ko mun yi hoton su ne dan su ringa tuna mana Allah, mu mu zama daga cikin bayin Allah. Ana tafiya yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, waɗansu ma ana tafiya har zamani ya zo waɗansu suka ringa cewa ai su ne ababen bauta. Wanda Annabi Nuhu ya zo ya musu wa'azi, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Muna gane ha? Sai kuma waɗansu suka taso suna cewa la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. To haka nan ma'ana wannan zari'a ce da za ta kai mutum zuwa ga shirka. Sanya hotunan wasu bayan Allah a cikin masallaci, da ƙarshe za a zo shirka. Yanzu ga tun ana sa hoton Inyas da sunan ɗariƙa ko wani abu, to waɗansu su zo suna istighatha da shi, suna neman agajinsa, suna neman tanyonsa cikin abin da ba zai iya yi ba sai Allah. Ana samun wanda suke yi, ko ga mutum ya je kabarin yana cewa ai mana kaza, ai mana kaza, ai mana kaza. A Madina, a cikin haramin Madina, na ga mutum yana, afwan, a cikin haramin Makka, na ga mutum yana roƙon ya roƙi Annabi, ya roƙi Shehu Tijjani, ya roƙi Shehu Inyas, lafiya da arziki da wadata. Wannan ana roƙonsa a gurin wani? A gurin Allah kaɗai ake roƙonsu. In ka roƙi wani ka sanya wa Allah kishiya. Da Allah mun gane? To abin da za mu kalla a cikin wannan hadisin, na farko, tahrimu taswiri bi jami'i anwa'i mimma fihi ruh. Yin hoto na duk abin da yake dare ko zane, to wannan haramun ne. Abu na biyu, at-tahdhiru min bina'il masajid ala al-quburi wa annahu min fi'li shirari al-khalqi 'inda Allah ta'ala. Hadisin ya razanar da mu akan gina masallaci a makabarta. Har hadisin yana cewa masu yin wannan aikin ulaika shirarul khalqi inda Allah. Waɗannan su ne ashiraran, ulaika shirarul khalqi inda Allah. Waɗannan su ne ashiraran mutane a gurin Allah. Su ne ashiraran mutane a gurin Allah, masu gina masallaci akan kabari. Abu na uku, at-tahdhiru min as-salati ala al-qubur wa indaha wa fiha. Shari'a ta nuna haramun ne yin sallah a cikin kaburbura, sannan haramun ne yin sallah a wajen da kabari yake. Saboda me? Wa anna dhalika min wasa'il ash-shirk al-akbar iyadan billah. Domin wannan yana daga cikin dalilan da zai sa mutum ya kai mutum zuwa ga shirka. Abu na huɗu, jawazu hikayati ma yarahu al-muslimu min al-munkarati amama al-alim aw talib al-ilmi aw al-hakim idha alima annahu sayubayyin hukma Allah fihi wa ya'malu ala izalati. Ya halatta ka gaya wa ko malami ko ɗalibin ilimi ko wani shugaba, ka ce mai akwai wata matsala iri kaza iri kaza, musamman idan an san zai iya bayanin hukuncin Allah akan wannan matsalar, sannan kuma zai iya yin ƙoƙari ma a kawar da wannan matsala din. Abu na gaba, wujubu inkaril munkari wat tahdhir min, wajabcin inkarin munkari da kuma tsoratarwa daga gare shi. Abu na shida, at-tahdhiru min at-taswir, an hana yin hotuna, kada wato tsoratarwa akan hotuna.
Abu na bakwai, jawazu wasfi ahli al-ma'asi bil awsaf al-qabiha al-madhmuma litanfir an-nas an amalihim. Idan mutane suna aikata laifi, ya halatta ka faɗi wannan abin da suke, ka siffanta su da mummunar sifa dan ka kore mutane daga wajensu. Kaga sai ya ce ulaika shirarul khalqi inda Allah. A wannan sifa ce mara kyau. Waɗannan ashararai ne a gurin Allah, su ne wato su ne ashararan halittun Allah a gurin Allah. To kar ka zama daga cikin, kaga an faɗa ma ne dan a razanar da kai kaka zama daga cikin su. Abu na takwas, anna af'alal mukallafina yunzaru ilaiha bi minzari shar'i la bi ara'il khalqi. Shi aikin bayi wanda shari'a ta hau kansu ana kallon sa ne da idon shari'a, ba wai da ra'ayi ba. Duk wani abu da ka sani kar ka yadda ka sa ra'ayi a ciki. Za a kalle shi ne da ido na shari'a. Shin shari'a ta yadda da shi ko ba ta yadda da shi ba? In shari'a ba ta yadda da shi ba, a nisance shi. In shari'a ta yadda da shi kuma a aikata. Abu na tara, jawazul kalami inda al-marid bi ghairi masail al-mard bi sharti alla yuddajara. Cewa ya halatta a gaban mara lafiya ai wata magana ba ta da alaka da rashin lafiyarsa. Yar magana kaɗan haka ya halatta a yi, matuƙar ba za a matsa masa ba. Sannan kuma wannan hadisin ya bayyana mana wannan aikin da suke na gina ɗakin bauta a gurin hotuna da yaɗuwarsa a Habasha, to wannan dalilun alantishari dinin nasara fil Habasha, dalili ne akan yaɗuwar wato addinin nasara a Habasha, suna da kristoci da yawa. Abu na 11, jawazu tahadduth al-insan bima shahadahu min al-ajaib wa in kana haraman. Dan adam zai iya ba da labari na abin da ya gani na ban mamaki ko da haram ne, matuƙar zai sa mutane su nisanci wannan abin ba yi za su ba. Sannan abu na 12, al-mubadaratu ila bayan hukmil munkar wa in kana mawdu'u ijabi minan nas. In kaga munkari ko da wani abu ne da ya ba mutane mamaki, dama ana haka, to yi ƙoƙari ka nuna musu wannan abun ba daidai ba ne, munkari ne, dan tsinace shi. Abu na 13, ta'zimun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li janabi at-tauhid wa ta'zimihi fi nufus al-mu'minina wa at-tahdhiru min wasa'il ash-shirki wa masa'id ash-shaytan. Girmama da manzala sai sallama yake ɓangaren tauhidi, manzala baya wasa akan tauhidi. A da suka ce mai alkhairin mu, mafi alkhairin mu, ko shugaban mu, dan shugaban mu, ya ce a shi bawan Allah ne ko manzan Allah ne? Yace kada ku daga ni kamar yadda nasara suka daga Isa dan Maryam. Innama Abdullahi wa rasuli, innama ana Abdullahi wa rasuli, kadai abun sani ni bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Dan kasu ɗauke shi kai shi matsayin Ubangiji. Muna ganewa? Akwai bambanci tsakanin zaga waɗansu suna cewa a ina ake rabe Allah da annabi? Akwai mana. Duk haƙƙin da ya zama na Ubangiji ne ba a sa manzan Allah a ciki, ba a sawa. Duk aikin da ya zama na Allah ne, haƙƙi ne na Allah wannan, to ba a sa manzan Allah a ciki. Kaga ai sun rabu. Shi sa Qur'ani tun daga suratul Baqara ya ringa gaya ma cewa manzan Allah bawansa ne, bawansa ne, bawansa ne, har sai da ya zo suratul Jinn. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Yace fa auha ila abdihi, sannan ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin, sannan ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi liban. Kaga yana cewa bawan sa ne, dan gane Allah Ubangiji ne, annabi kuma bawan Allah ne. Allah ya san gaibu, annabi bai san gaibu ba. Wannan bambanci ne. Wani sai ya zo ya ce ma ai Allah ya ce alimul gaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. To ya ce masanin gaibu baya tsinkayar da gaibinsa ga wanda ya gada ga kowa sai wanda ya so daga cikin manzanni. Da Allah ya riƙe wannan bai sanar da annabin ba zai sani? A shiga kafin a sanar da shi gaibi ne a wajensa, amma tun da aka sanar da shi shikenan ya zama ba gaibi ba. Shi sa suka ce gaibi kala biyu ne, akwai mutlaq akwai muqayyad. Dukkan gaibin da Allah da bai sanar da kowane annabi ba har yanzu yana nan a matsayin gaibi a gurin annaba ba san shi ba. Abinda Allah kuma ya sanar da su To yanzu a wajen su ya tashi daga gaibu domin an riga an sanar da su. Wanda muna gane ha? In ka shiga musiba, in ka shiga bala'i, nan gurin Allah kaɗai ake kira, ba a kiran annabi. In kana neman biyan buƙata a gurin nan Allah kaɗai ake roƙa, ba a roƙan annabi. Da Allah mun gane? To dan haka manzo Allah yana gina majanibin tauhidi kuma yana sa shi a cikin zukatan mutane kuma ya razanar da su idan kasi shirka kashe dan ya damke su. Sannan abu na ƙarshe, kamalu nushin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa bayanihi alhaq ala ayyi halin kan. Wato cikan nasihar manzala sassa, manzala baya nasiha ga kata waya a cikin ta. Yanzu zan yi zuwa ne wa'azi ne nasiha sai ga da ma malam bai ce kaza ba, da ma bai ce kaza ba, amma manzala duk abin da ya fasa daidai ne, kuma zai bayanin gaskiya a kowane irin hali. Shi sa wani bawan Allah ya zo gefen masallaci kawai sai ya fatsari a wani ɓangare na masallaci. Sahabbai suka kansa. Ka san sahabbai ba a kawo wasa a gaban Annabi sallallahu alaihi ko a masallaci. Sai na Umar ba ya ga waɗansu mutane ba suna kwarmato a masallaci, ce kai ku zo nan. Daga ina kuke? Yan birni ne ko yan ƙauye? Suka ce daga ƙauye kaza muka zo. Ya ce wallahi da yan birni ne sai na zane ku. Saboda ɗan ƙauye bai fahimci addini sosai ba. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasul. To sabai haka suke. Da haka manzala ce ku ƙyale shi. Yasa aka samo mazubi guga na ruwa ya ce a juye a gurin. Da ya kira shi ya ce kai bawan Allah, ba a gina masallaci dan fitsari ko kaza ko an gina shi ne dan sallah, dan salati, dan tasbihi, dan kaza, dan kaza, dan karatun Qur'ani. Bawan Allah nan ya gane ya ji daɗi. To sai ya tuna hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Da aka yi sai daga hannu ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Yace ya Ubangiji, ni ina da ne fitsarin nan manzo Allah ya min gyara na karɓa, Allah ka min rahama. Shi ma da ya min gyaran ta hanyar da ta dace, shi ma Allah ka min rahama. Amma duk wanda ya mana gyara ba ta hanyar da ta dace ba, Allah ban da shi. Su bi kawai. Manzo Allah ya ce ai ka kuntata abin da yake da yalwa. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahmar Allah ai ta ishi komai. Allah mun gane? الحديث 68 بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يقم منه لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الصلاة وكتاب الجنائز وكتاب أحاديث الأنبياء وكتاب المغازي وكتاب اللباس. وأخرجه مسلم أيضا في كتاب المساجد ومواضع الصلاة. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah da Kitabul Janaiz da Ahadithul Anbiya da Al-Magazi da Al-Libas. Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah. Aisha Allah ya kana mata da take cewa Manzo Allah sallama ya faɗa fi maradihi alladhi lam yaqum minhu, a cikin rashin lafiyar nan da bai mike ba, kwana biyar kenan kafin ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya la'anci Yahudawa da Nasarawa, ko Allah ya la'anci Yahuda da Nasarawa, kamar mun ce saboda me? Sai ya ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, saboda sun riki kaburburan annabawansu a matsayin me? Masallatai. Aisha tace walaula dhalika la ubriza qabru ghayra annahu khushiya an yuttakhadha masjida. Tace ba dan wannan ba fa da na fito da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ji tsoron kar a ga kabarin sa a fili a zo a ringa bautata masa. Shi yasa da kansa yake addu'a na ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Ubangiji, kada ka sanya kabari na ya zama wani gunki da za a ringa bautatawa, wani abun bauta da za a ringa bautatawa. To malam, inda za a je a bautatawa wali, to me kai ka san bautatawa annabi ya fi kusa. Abin da yasa ba a fito da shi daga ɗakin Aisha ba shine wannan ɗaya ne daga cikin dalilai guda biyu wanda za mu ji su a gaba. Kaga wannan me yake nuna mana? Ba a gina masallaci a gurin kabari. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani wani littafi mai ban kai Na so na karanta littafin yau sosai, sai zama na neme shi na rasa inda na sa cikin littafai. Tahdhiru sajid na ittikadil quburi masajid. Razanar da mai yin sujjada dan kar ya je ya riki kabari a matsayin gurin sujjada, gurin sallah, ya riƙe shi masallaci. Abu na farko cikin wannan hadisin, shari'a ta la'anci, ta shar'anta la'ani Yahuda da Nasarawa, kuma ta shar'anta a ba da labarin cewa su la'anannu ne a wajen Allah. Abu na biyu, Yahuda da Nasarawa humul ladina takhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Asali addinin kabari a gurin Yahuda da Nasarawa yake. Sai wasu daga cikin masu dangantuwa da musulunci suka je suka ara. Kaga an ƙawata masallaci ana zuwa a wani ƙasashen ma, a wani wuraren in za a je gurin kabarin sai an biya. Sai ka biya wani fee, wani amount, sannan ka shiga, dan in kai roƙo a nan gurin za a karɓa. Ko babu aya ba hadisi ba wanda ya faɗi wannan. Shi kansa wanda ke cikin kabarin baka san halin da yake ciki ba. Tunda yana duniya ba wata aya ko hadisin da ta bushara da cewa shi dan aljanna ne. Babu. Baka san halin da yake ciki ba. Waye baka hujjar da zaka je ka yanke ka ce wannan waliyi ne kuma dan aljanna ne? Sahabbai ne kawai suke da wannan lasis. Saboda me? An yi musu bushara. Ayar Qur'ani ta yi, hadisai sun yi. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kaga wannan aya ce ta danna muhajir da ansar na farko, waɗannan dukan su menene? Ɗan aljanna. Kuma an kace ma sun yi duk laifin sahabbai Allah ya yafe. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra. Kaga dai an yafe zunuban su. Na mun gane? Amma bayan wannan kowa lalibe yake. To annabawa fa in an tsaya a farfajiyar alkiyama ana so Allah ya zo ya hukunci saboda tsananin da ake ciki na tashin alkiyama. Za a je gurin annabi Adam ya ce ba zai iya ba. Annabi Musa, annabi Isa, annabi Ibrahim duk ba za su iya ba. Sai an je gurin manzala sai sallama ya ce ana laha, ana laha, ni zan iya, ni zan iya. Amma wani sai ga ana baka wani labari cewa wai in kai da wani shehi wai shi shehin zai zo lahira da riga 70,000, tana da aljihu 70,000, kuma kowane aljihu zai ɗauki mutane 70,000. To kaga ya ɗebe duk mutanen zamanin sa ya kai su aljanna. Allah shirye da mu. Abu na uku, adamu ibrazi kabrin rasuli sallallahu alaihi wasallam khashyata an yuttakhadha masjida. Hadisin yana mana dalilin da yasa ba a fito da kabarin annabi fili a ringa ganin sa ba, dan kar mutane su riƙe shi wajen bauta. Sannan wannan anna qabrar rasuli sallallahu alaihi wasallama gairu baris. Kabarin manzo sallama ba a fili yake ba. Ko ka je Madina sai dai kaga inda yake, amma ba shi ka gani ba. Ka san dai nan annabi sallama kamar sallama, nan Abubakar, nan Umar. Shi yasa wani dan bid'a a garin nan babba ya ce akwai hikimar da yasa Allah ya bar waɗannan masallatan nan Makka da Madina a hannun Wahabiyawa. Yace da mu aka ba da shirka kawai za a ringa yi a gurin. Amma Wahabiya tunda akwai tauhidi kaga an tsare yana nan lami lafiya, ba mai zuwa gurin ya bauta sai dai ziyara. Muna gane ha?
Malam, amma wannan kamun Allah ne.
To gware kwa. To abu na biyar kuma, hadha alhadisu aslu liqa'idati almashhura saddu zara'i. Akwai abin da kira a shari'a wannan kasan akwai al'adilla al-muttafaq alaiha, akwai al'adilla al-mukhtalaf alaiha wanda ana kafa shari'a da su. Akwai saddu zari'a, shine toshe kafar barna. Misali da za a fito da kabarin Annabi sallama, kowa in ya zo ya sallama ya addu'a ya wuce, shine abin da yafi. Amma in aka yi haka kuma za a yi shirka, shi yasa sai ya zama a ɓoye. To wannan boyewar an toshe kafar barna, ba wanda zai samu damar da zai je ya shirka. Mun gane? Sannan wannan hadisin ya zazan da mu game da aikin Yahudawa da Nasarawa min ta'zimi quburil anbiya'i was salihina wa ittikhadha masajid, na girmama kaburburan annabawa da salihai da kuma riƙon sa a matsayin abun bauta. To abu na gaba, wato alfarmar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida a cikin hadisin akwai bayanin hukunci da dalilin yin hukunci. Abu na tara kai, ta'zimu sha'anin rububiyyah wal uluhiyya, wato girmama sha'anin tauhidin rububiyya da kuma uluhiyya.
Abu na 10, anna hadha alhadith min wasaya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-akhira. Wasiya ce ta annabi ta ƙarshe. Da haka ba wanda zai zo gina masallaci a makabarta. Abu na 11, tahrimu salati ila al-quburi wa illam yuqsad ta'zimuha. Haramun ne yin sallah kana kallon kaburbura. Tahrimu salati ila al-quburi. Ga kabari a gabanka kuma ka zo kabbara sallah, wannan haramun ne. Ko da ba bauta kake nufi ba, ba a yi. Amma sai kun je makabarta lokacin sallah, sai wani mai bala'in imani ya fara sallah cikin makabarta. Ba lada. Daidai yake da wanda ya je sallah a ban daki ta yi, to wanda ya ma a makabarta ba ce ba. Abu na 12, jawazu zikri sababin la'ni litahdhir min. Ya halatta in zaka faɗi la'anta ka faɗi dalilin da yasa aka la'anci mutane. Me yasa aka la'ance su? Saboda sun riki kaburburan annabawansu a matsayin gurin bauta. Abu na gaba, fahmu salafi salihi wa manhajuhum hujja ala man ba'dahum ila yawm al-qiyamah. Fahimtar salafu salih wa fahmu manhajihim, da fahimtar manhajinsu hujja ne akan wanda za su biyo da baya. Abinda na farko suka yi addini da shi, da shi za mu yi addini. Da haka dan kaga wani yanzu ya zo ya mai da makabarta gurin bauta, kar ka damu. Asali annabi da sahabbai da tabi'ai ba ruwansu da wannan. Ba su yarda da kabari ya zama gurin bauta ba. Amma a garin nan har rana ake warewa a shekara a tafi makabarta. Wani ya roki kuɗi, wani ya roki aljanna, wani ya roki lafiya, wani ya roki kaza. Duk wannan shirka ne. Sunacin kabarin ma, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In ka roƙe su ma ba sa ji. Naka faqad fahimu murada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tabbaquhu kama awsahum. Naka su magabata sun fahimci muradin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ringa aiki da shi kamar yadda ya musu wasiya. Muna gane ha? Shi sa Ahmad Muhammad Shakir yake cewa wannan hadisi ya fito ƙarara ya la'anci duk wanda suke gina masallaci akan kabari a kowane irin lokaci, a kowane irin zamani. Muna gane ha? Sannan ya ce faɗin Allah ta'ala wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, wannan ma dalilun wadihun ala anna bina al masajid lil mauta mu'addin wala budda ila ibadatiha wa du'aiha min dunillah. Yace gina masallaci a gurin mamata, wannan zai iya kai mutum zuwa ga bautata musu da roƙonsu a wani lokaci. Waliwa ne ya mutu, ku gina kabari a gurin, to wata ran sai an je an bautata masa a garin haka, wata ran sai an je an roƙe shi, wanda kuma wannan kaga ba daidai ba ne. Muna gane ha? To a wancan hadisin mun ji cewa Aisha ta ce dalilin da yasa bata sa an fito da kabarin Annabi sallama fili ba, dan ka a riƙe shi a mai abin masallaci ko gurin bauta. Kuma dama manzo Allah sallama yayi addu'a, Allahumma la taj'al qabri wafanan yu'bad. Ya Ubangiji, kada ka sanya kabari na ya zama wani gunki ko wani abun bauta, wani abu da za a ringa bautata masa. Kaga wannan iya daga cikin dalilin da Aisha ta faɗa. To lokacin da manzo Allah sallama ya rasu, sahabbai sun yi saɓani a ina za a binne shi, makabarta ko ina. Ana cikin wannan sabanin sayyidina Abubakar ya zo ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma qubida nabiyyun illa dufina haythu qubid. Yace ba taba karɓan ran wani annabi ba face an binne shi a gurin da ya mutu. Shi annabi inda ya mutu a nan ake binne shi. To shi kuma annabi sallama ya mutu ne a ɗakin Aisha. Da haka dogaro da wannan, annabi sallama an binne shi ne a ɗakin Aisha. A lokacin ɗakinta daban, masallaci daban. Amma yanzu ana tausi'a na masallacin Madina, ana yalwata shi, ana yalwata shi har kabarin ma ya shigo ciki. Ana aka binne Abubakar, ana aka binne Umar. Shi sa zaga hakan baka ganin su an keɓe su. Nan an rubuta gurin Annabi sallama, wannan Abubakar, wannan Umar. In ka je ba abin da zaka yi sai sallama ka wuce. Ko gurin ba za ka taba ba, ba za a baka ba. Kai raudar kanta ka wuce ka tafi rauda, ita kanta raudar kanta yanzu sai ka cike form. Mutane kaza ne yau za su shiga rauda, daidai yadda za a iya controlling su. Kana ji a samu wani mushriki ya tafi ya ce zai sheka. Shi yasa za ga duk izalan mutum, duk ɗariƙan mutum, duk ɗariƙarsa iya koma can limamansa ‘yan izala ne.
Karatun sallar na 'yan izala ne. Aqidar da za a ringa faɗa a mumbari na izala ne. Allah, izala ba gaskiya ba ne, Allah zai bari komai a ringa yin nasu a can? Da haka in ma za ka yi shirka, ka bi da aka sai dai kai a garinku. Amma kana zuwa can za ga daga Sudais sai Ad-Dausari sai Al-Juhani sai kaza sai kaza. Karatu mai daɗi. Kana zuwa can ka daina jin wallar ralin har sai ka dawo. Ba wallar ralin a can. Mutane ne wanda suka sha aƙida, su ne limamanka. To yalwatawar da ake yi, duk mutumin da ya je Saudiya, ya je Madina shekara kamar 15 ko 20 20, sai ka kasa gane a ina ka zauna. In dai ka samu shekara 10, 15, 20, sai ka gane ina ka zauna. Kai, na je Saudiya shekara 2 ne umara. Bayan shekara 2 na koma aikin hajji. Gidan da na zauna lokacin da na je umara, gidan da na zauna an rushe shi, an yi titi, wani ring road ya zagayo. Muna gane da kaga daga Bin Laden ba wani kubri da zaka tara sai dai kubri Mansur. To an yi wani kafin shi yanzu. To nan da gidajen mu yake, ina zuwa na ga guri ya zama titi, ya zagayo zuwa wani gida da na zauna, na ce wannan mutanen sun ci gaba wallahi. Najeriya ma da a ce yan izala ne suke jagoranci, dan za an samu sauƙi. Dan za an samu sauƙi. Dan ba za a sace muku kuɗi ba, ba za a mu kuma za a abu yadda ya kamata. Allah shirya da mu. Wannan sai su dinga cewa to ai ga kabarin, ga masallacin Annabi sallama akwai kabarin sa a ciki. To aslan ai ba a gina masallacin a nan ba, kuma keɓe shi akai. Kuma Allah ya kiyaye wannan kabarin, ba wanda yake zuwa ya shirka a ciki. Da Allah mun gane? Allah shirya da mu. Al-hadithu at-tasi'u was-sittuna ba'da al-mi'a. Saboda kyakkyawan jagoranci shi yake gyara gari. Yanzu ba nan muna kokowa da abinci ba? Dai Saudiya ba mutumin da yake kokowa da abinci. Kuma zaka ci abinci, zaka ci mai kyau. In shinkafa ce basmati ake ci. Duk talaucin ka zaka ci abinci da orange ko gwaiba ko orange ko banana ko wani abu. Sai dai baka so. Kuma zaka ci da kaza ko da kifi. Suke zaune ba a ɗauke ruwa, ba a ɗauke wuta. Ba a yi. In aikin albashi kake, albashinka mai kyau. Amma nan fa ba shugabanci. Nan ba shugabanci. Duk wanda ya je kan kujera, 90% na wanda za su je kan kujera da niyyar su saci kuɗin mutane ne su kuɗi. To in ka gama tara kuɗin sai me? Shi sa duk wani saɓani za ka gani a cikin wannan al'ummar tamu akan abin duniya ne. Akan abin duniya ne. Shi kuma abin duniya ba komai ba ne. Na farko dai Allah ya raba, nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Sannan tun kana cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, za a zo a rubuta ma arzikinka da ajalinka. Za a rubuta aikinka, kai dan wuta ne ko dan aljanna. Kamar yadda ka san dole ajalinka sai ya same ka wata ran ka mutu, to kuma arzikinka dole ba za ka mutu ba sai ka gama cinye shi, kamar yadda Manzo sallama ya faɗa. Domin abin handama da baba kira al'amarin duniya babu. Shi sa duk mutum mai hankali kar ka taɓa yadda akan wani abu da yake na duniya ne ka saba ko kai rigima da mutane. In ma sun zalunce ka, ka bar su. In sun zalunce ka, ka bar su. Abin da ake fata a rayuwa mai kyau ana a je lahira a shiga aljanna. Shi sa ga abubuwa uku ba wanda ya san ladan su: afuwa da haƙuri da azumi. Wannan ba wanda ya san ladan su sai Allah kawai, saboda suna da kima a gurin Allah. Manzala ce ba abin da yin afuwa za ta ƙara wa mutum a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za ta ƙara ma cewa kuma ba, sai dai ta ƙara ma daraja da kima a wajen Allah. Kuma Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya afwa ya gyara, ladan sai na wajen wa? Wajen Allah. Nawa ne ladan? Ba wanda ya sani sai Allah. Sai haƙuri. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Ladan masu haƙuri ba wanda ya san shi sai wa? Sai Allah. Dan baka za a yi babu kididdiga. Kawai baka ladan za a yi ta yi. Shi sa hadisin Bukhari manzo Allah ya ce babu abin da Allah zai ba mutum da yafi alkhairi da yalwa sama da haƙuri. Kuma wallahi ba za ka taɓa yin haƙuri kai asara ba. Abu na biyu shine uku shine azumi. Ka dage da azumi. As-sawmu li wa ana ajzi bi. Azumi nawa ne, ma'ana sanin ladan sa nawa ne, kuma ni zan saka. To zo muna da afuwa, muna da haƙuri. Muna da afuwa, muna da haƙuri. Inda shugabanninmu sun san me suke yi, abubuwan da ake yi yanzu a Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi da Kogi da sauran gurin da ake banditiri da kidnapping za a yi? Me yasa? Saboda ba yadda za a yi shugabanninmu su gaya mana cewa wai waɗannan sun fi ƙarfinsu. Mun san ba su fi ƙarfinsu ba. Da alaka ne ko baka ba? An ƙin maganin su ne. Sai a zo a ringa cewa wai ai sulhu, ai sulhu. Kuma sulhun an ce an yi sulhu, an karɓo, an karɓo, an karɓo mutanen da aka kama, amma dangin yaran nan kowa ya ba da miliyan 2, wai ribar yaƙi, ribar wani. Su kansu wanda suke jagorantar sulhu ba sa yi wa waɗanda aka kama ɗin adalci. An je an kai su Abuja, an ajiye su, sai dai a ba su abinci ko magani ba a ba su. Haka suka faɗa. Sannan da ƙarshe aka tashi aka ba su 100,000 100, kun ba da miliyan 2 2, an ba ku 100,000. Constitution ya ɗora burden da responsibility na kare rai da dukiya a hannun wa? Akan hukuma. Yana na a chapter 4 na 1999 constitution. Ba ma haka ne? Ba haka ba ne. Musu. Wanda section 43 na 1999 constitution abin da ya ce shine in dai kai dan Najeriya ne, kana damar ka mallaki land a ko ina, ba wani restriction. Abin da za a ma restricting kawai guda ɗaya shine gwamnati tana da damar ta karɓa dan amfanin al'umma, amma idan an ba da compensation. Amma ba compensation, ba notice, ba komai, sun yi breaching doka, sun zo sun rushe mutane wuri. Amma mu kullum sai a ringa rena mana wayo, shi ba haushe baya bin ka'ida. Ya to sun fito da takardun su, me da yake buƙata? Takaddan nema da an baka, to kana da ita. Da haka wannan kuɗin in za a karɓa, za a karɓa ne for public abin na use. Sannan kuma subject to a biya ka compensation. Amma ba ba su ba. Kuma ana gani ba za a fito a bayani ba, su talakan nan raunana ba wanda zai zo ya tsaya musu. Shugabannin arewa ba za su tsaya musu ba, malamai ba za su tsaya musu ba, masu kuɗi ba za su tsaya musu ba, masu mukamin arewa ba za su tsaya musu ba. Saboda me? Saboda kowa kuɗi yake so. Kuma akan wannan kuɗin mutum zai bata da kowa. Kaga abin da ke cikin hadisin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud. Hadisin ya zo ta hanyar Thauban da kuma Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yushiku an tada'a alaikumul umamu kama tada'a al-aklatu ala qas'atiha. Manzo Allah ce ya kusata wato al'ummomi su kira juna a kanku, su muku taron dangi kamar yadda masu cin abinci suke kwanan abinci taron dangi. Yanzu an ajiye plate a nan da shinkafa basmati da naman kaza, aka ce bismillah, duk ba taron dangi za mu yi plate ɗin ba? To haka al'ummomi za su yi muku taron dangi. Sahabbai suka ce fa min qillatin yawma idin nahnu ya rasulullah, wa a lokacin saboda mu ƴan kaɗan ne. Manzo Allah ya ce bal antum kathir, a'a kuna da yawa a wannan lokacin. Walakinnakum, sai ce gutha'an ka gutha'i sai, yawan ku ne kawai kamar kumfar kogi ne. Manzo Allah ya ce wala yanza'anna fi suduri aduwwikumul mahabata minkum, Allah zai cire razaninku da tsoronku daga zuciyar waɗanda kuke gaba da su, su ne kafirai, za su raina ku. Sannan wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum ar-ru'b ko alwahn afwan, Allah kuma zai sanya rauni a cikin zukatanku. Sahabbai ba su san rauni ba, suka tambaye suka ce famal wahnu ya rasulullah, menene rauni ya ma'aikin Allah? Yace hubbud dunya wa karahiyatul maut. Raunin musulmi annan shine san duniya. Mutum zai iya kowane rashin mutunci akan duniya ko bai damu ba, ya ce shi bai damu a zarge shi ba. Mutum ya ci amana bai damu ba, ya saci dukiyar gwamnati bai damu ba, Ya ci amanar abokin business ɗinsa bai damu ba. Kowa ma bai yarda da kowa ba. Kuma wannan abun babu ga shugabanni na siyasa, babu na gargajiya, babu ga wasu malamai, babu ga kaza, kowa zai iya yi. San duniya akan duniya shi ya yarda ai komai kawai a daina ma mutunci. Shi zai iya bin dare ya bi daji ya almundana akan abin duniya, shi bai damu ba. Kai da yau almundana ka san almundana ne ma, amma ka je. Zai yi wannan. To matsala ta farko hubbud duniya. Ta kowace irin yanzu in ba san duniya ba, ta yaya ana kashe mutane, wani yana amfani da kashe mutanen nan shi yana samun abin da zai ce sha ya rayu. Dan Allah in ba mugun san duniya ba, a kashe mutane. Akwai wata mata ta ba da wani labari, wallahi in kana da imani sai kai kuka. A gaban ƴaƴanta mata, bandit suka tube ta, suka cire mata brazier, suka kwanta da ita a gaban ƴaƴanta. Amma wannan abin bai kai al'umma ta fito da malamanta da shugabanninta da kowa su haɗa kai sai sun yi maganin wannan abin ba. Ko a mutu gaba ɗaya, ayo mata fyaɗe, a kashe su, a kashe mazaje. Yanzu kwanan nan ba a yi sati ɗaya ba a Musawa suka shiga tun dare har ƙarfe 9 da safe. Wata mata saboda razani ta haifi ɗa a lokacin ta ta bashi kafin a dawo a kawo ɗauki ya mutu. A wannan ita ce rayuwar da mutane suke yi. Amma sai wani ya zo ya ce ma sulhu, kuma sulhun fa ya san wallahi ba sulhun ake yi ba. Kuma wani sulhu ne yau? A sulhun fa yau an yi sulhu da a nan garin, a wannan garin, sai kuma su koma wancan garin su je su to ina sulhu yake? Ran da ake cewa an karɓo mutane sun je wani gari kan wasu sun kashe mutane. A satin sun zo nan Funtuwa sun kashe masallata sun fi 20 da wani abu. Suka ɗebi sun kai 70, ɗan garin yake gaya mu, ya ce a 70 ɗin nan gaba ɗaya sun kashe su. To dan Allah in za a kare haƙƙi, me ya kamata a kare haƙƙi sama da haƙƙin rai? Kowa san duniyarsa da tsoron mutuwarsa ya sa ba zai magana ba. Wallahi inda al'ummar nan za ta haɗu da malamanta da shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na sarauta da duk wani shugaba da duk wani babba, ma haɗa waje ɗaya mu ce wannan abun muke so a daina, wallahi za a daina. Amma ba za a yi ba saboda kowa yana da maslaharsa. Wasu ma wannan insecurity suka ɗauka shine abincinsu. Ba ma sa so a daina dan su ringa samun abinci a ciki. Kuma Allah yana ganin kowa, kuma inna rabbaka labil misad. Ko dai ba mu yarda da wannan ba, ko ba ma goyon baya. Wani ma ya tayi saboda son zuciya sai ya ce ma wai dan a rushe yan sa kai abin ya ci gaba, sai su ce ma wai yan sa kai sun fi bandit barna. Dan Allah ne gaskiya ne? Me yan sa kai suke da za ba a kwatanta su da bandit? Me suke yi? A ɗauko abin da suka yi na ba daidai ba, a ɗauko na bandit na rana ɗaya, duk ya fi nasu duka. Wallahi abin akwai ban takaici wallahi. Allah shi da mu. An Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama annahu qala laysa minna man daraba al-khududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Akhraj hadha al-hadith al-Bukhari fi kitab al-janaiz wa kitab al-manaqib, wa akhrajahu Muslim aidan fi kitab al-iman. Wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi a kitabu al-janaiz da kitab al-manaqib, Muslim ya fitar da shi a kitabul iman daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa baya tare da mu, ai laysa min ahli dariqatina wa sunnatina, baya kan hanyar mu, baya kan addinin mu, man daraba al-hududa, wanda yake marin fuskar sa saboda bakin ciki. Dan al-hudud jam'i ne na al-khadd, muna gane shine nan kuncin mutum, wani yana marin kansa saboda bakin cikin musiba ta same shi. Wa shaqqal juyuba, yake yaga aljihun sai yake yaga rigarsa. Wa da'a bi da'awal jahiliya, kuma ya ringa yin addu'a ko kira da irin kiran jahiliya, na shiga uku, na lalace, ya zan yi wani ya rasu. Ba ga ma rayuwar za ta hana ta wani gudana. Yaro nawa ne mahaifiyarsa tana haifarsa ta mutu, ya dawo ya zama wani babba da yake taimakon masu iyaye. Rayuwar kowa tana hannun Allah, ka nema a gurin Allah, ka nema Allah ya kare ka. Wannan hadisin ya hana mu aiki irin aikin jahiliya. Sannan duk wanda ya aiki irin aikin jahiliya, ko dukan kai, ko yaga tufafi, ko kira na shiga uku na lalace saboda kaza, to wannan ya saba wa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baya cikin sunnarsa.
Sannan duka waɗannan abubuwa guda uku Allah ya hana su. Abu na biyar, lallai an razanar da mu kan kau da kai daga kaddara. Lallai mai imani da kaddara. Saboda shi duk abin da ya same ka, kafin ya same ka Allah ya rubuta shi kuma ya san da shi. Allah ya san da shi kuma Allah ya rubuta shi kuma Allah ya so ya faru, shi isa ya faru. Da Allah bai so ba zai faru ba. Da haka wannan hadisin yana mana wajabcin yadda da kaddara ta alkhairi ko ta sharri, mai zaki ko mai ɗaci, da kuma miƙa wuya ga hukuncin Allah. Kuma yana iya samun ka. Amma da Allah zai kashe ma da aka ce ka gode, sai Allah. To haka ake so kaddara ta same ka, kai haƙuri, dan dole ne wata ran sai Allah ya jarraba ka. Ya gaya ma gurare da dama, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah zai jarrabe ka, kawai ka shirya. Wata ran zaka iya rasa matarka ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko ɗanka. Wata ran zaka gama tara kuɗin, kana ganin ka zama mai kuɗi, Allah ya kawo bala'i ya rusa su. Da Allah zai iya yin wannan. Kana da lafiya a lalata lafiyar, da Allah na iya wannan. Ya jarraba kai ga imaninka. To abin da ake so shine kaddara mai kyau ko mara kyau, to ka mika mata wuya. Dan wata kaddaran mara kyau tana zuwa da abu mai kyau. Muna gane ha? To duk wata da'awa ta jahiliya an hana ta. Misali da'awa zuwa ga jama'arka, kare jama'a, kare dangi, duk wannan ba daidai ba ne. Kare mazhabarka ko ɗariƙarka, wannan duk ba daidai ba ne. A ka kare musulunci. Muna gane ha? Dole ka kare musulunci. Allah shirye da mu. الحديث 70 بعد المئة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. ولمسلم: أصغرهما مثل أحد. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الإيمان وكتاب الجنائز، وكذلك أخرجه الإمام مسلم في كتاب الجنائز. والرواية الأخرى أخرجها الإمام مسلم في كتاب الجنائز أيضا. وأن حديث الإمام البخاري يفتد الشيء كتاب إيمان، كتاب الإيمان، كتاب الجنائز، مسلم كما كتاب الجنائز. Haka riwayar nan da aka ce wali muslimin, ita ma kitabul janaiz ya fitar da ita. Abinda wannan hadisi na Abu Hurairah yake cewa, duk wanda ya halarci sallar gawa har aka yi mata sallah, wani ya rasu ka je gurin har aka yi mata sallah da kai, to falahu qiratun, kana da qirati, lada gwargwadon girman qirati. Zamu ji mai qirati a gaba. Amma wa man shahidaha hatta tudfana, bayan ka je an yi sallar da kai kuma ka bi ta aka binne ta, to nan kuma falahu qiratan, kana da qirati guda biyu. Sahabbai suka tambayi Annabi sallama suka ce wa mal qiratan, me ake nufi da qirati guda biyu? Manzo Allah ce mithlul jabalaini al'azimain, ladan ya kai girman katan dutse mai girma. Bari ma kwatance da wani dutse da ka sani. Kun san dutsen Dala ko da na Goron Dutse, misali ne dan bus kai ba, to za a baka lada kwatankwacin wannan. Akwai wanda ya san Zuma Rock nan ko? To za a baka lada kwatankwacin wannan na yin sallah da kuma na zuwa abin ne. Ruwayan Muslim sai da ce mafi kankanta a cikin waɗannan dutsen da za a bashi shine ya zama kamar dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu ba kilomita wajen 9 ne. Shi za a baka lada in ka je sallar gawa. Shi za a baka in ka je sallar gawa. In ka raka kuma biyu za a baka. Me yasa Allah yake mana wannan? Allah yana yalauta mana da dandan mu zama yan aljanna. Ba addinin da zaka je ka samu aljanna a ruwan sanyi irin musulunci. Shi musulunci amfaninsa a duniya ka ji daɗi. Musulunci in kana neman abu zai gaya ma yadda zaka neme shi. In ka rasa zai gaya ma yadda zaka haƙura. Musulunci in kana cikin matsala zai nuna ma yadda zaka fita. In baka cikin musulunci, musulunci ne zai gaya ma ga abin da zaka yi ba zaka shiga matsala ba. In kana son ka samu kuɗi, musulunci zai gaya ma. Duk wanda ga bai samu kuɗi ba to bai bi shawarar musulunci ba. Amma in dai zaka bi shawarar musulunci to zaka samu kuɗi, zaka samu lafiya, zaka samu duk abin da kake so, zaka samu albarka. Amma da sharaɗin ka bi abin da addini ya ce ma. Yanzu Allah kalli tarin ladan da zaka samu in ka je ka sallaci gawa kuma.
Aka je aka binne ta da kai. In ba musulunci bai na zaka samu wannan? Ba inda zaka samu. Shi isa in dai muna so mu ci gaba, in muna so mu ci gaba a rayuwar mu, shine mu riko da wannan addini. Addini ne na aminci. Shine addinin da za mu zauna lami lafiya a ciki. Yanzu kaga wannan hadisin ya nuna mana, ya kwadaitar da mu yin sallar gawa da kuma binta har an bin abin ne ta. Ya kuma gaya mana girman ladan da za a samu. Kuma wannan hadisin ya nuna mana gwargwadon aikin ga gwargwadon ladan ka. Wanda ya sallah kawai qiratun, wanda ya sallah ya bi ta aka je aka binne qiratan. Musulunci ya nuna kowa ya kalli gwargwadon aikin ga gwargwadon ladan da zai baka. Kuma wannan musulunci ya nuna mutuncin dan adam, saboda dan adam yana da mutunci. Ta yadda dan adam zai samu wannan ladan dan yayi wa musulmi sallah ko ya raka shi. To shi addinin musulunci yana girmama dan adam yana raye, yana girmama dan adam bayan ya rasu. Muna gane ha? Sannan wannan hadisin ya nuna mana girman falalar Allah. Idh yu'ti 'ala al-'amali al-yasir al-ajr al-kabir. Ta yadda Allah yana ba da lada mai yawa akan aiki kankani. To bayan da zaka samu sai gurin shi yasa shi musuluncin nan kyautata shi za mu. Muna gane ha? Musulunci kyautata shi za mu. Mu zauna akan aqida ta musulunci. Duk wanda za mu daidaita da shi, mu daidaita da shi akan aqidar addini. Wanda za mu saba da shi, mu saba nan. Yasa zaka yanzu an shigo da wata da'awa. Da'awar haɗin kai tsakanin musulmi. To in aka ce za a haɗa kai tsakanin musulmi, haɗin kai kala biyu ne. Akwai haɗin kai a haɗa addini, akwai haɗin kai a haɗin kai akan wani aiki. Misali, a ce muna unguwa ɗaya, ga ɗan Ƙadiriya, ga ɗan Tijjaniya, ga ɗan Izala, ga ɗan kaza. Sai muka haɗa kai akan mu ringa gyara kwatamin unguwarmu. Muka haɗa kai akan mu ringa maganin ƴan shaye-shayen unguwarmu ko ɓarayin da suke shigo mana unguwa. Wannan za a haɗa wannan kan ko ba za a haɗa ba? Za a haɗa. Amma ana nufin haɗin kai akan addini, kana bid'a ba zan ce kayi bid'a ba, kana shirka ba zan ce kayi shirka ba. A to wannan ba zai yi ba. Domin hanya addini guda ɗaya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hanya ita ce ƙwaya ɗaya ga ta nan, amma a jikinta akwai waɗansu, to kakka bi su, ka bi wannan ƙwaya ɗaya. Wal hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Hanyar musulunci guda ɗaya ce. In za a haɗa kai a nan, sai dai a haɗa kan Qur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Duk abin da yake wajen Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai yake wajen wannan, to ba addini ba ne. Maliku ya faɗa ce duk abin da bai zama addini a zamanin sahabbai ba, ba zai taɓa zama addini a bayansu ba. In kana nufin kai ka ce mana makiya annabi mu yi shiru, bayan kai ne cikakken makiya annabi. Ai mana, ai makiyin annabi shine annabi ya kawo kaza kai ma ka kawo. Annabi ya ce ai kaza kai ma ka ce ai naka. Baka so ai na annabi. Dole idan abu shirka ne za mu ce shirka ne. In abu kafirci ne kafirci ne. Amma takfirul muayyan mu ce wani kafiri ne, wannan ba za mu ba. Saboda wannan yana da dawabit, an rubuta littafai da akan dawabit takfir inda ahli sunnati wal jamaa. Da haka ba wanda baya son haɗin kai. Amma duk wanda yake so mai haɗin kai da shi na addini, wallahi sai dai mai haɗin kai akan addini irin na annabi. Amma duk addinin da yake wajen na annabi, yanzu misali in ka ce mun zo mun haɗa kai kan wani ya taɓa kowa, wani sai ya zo ya ce ma shi yana da salati guda ɗaya daidai yake da Qur'ani sau 6,000. Kuma shi salatin ba a same shi ba sai bayan hijira annabi da shekara 1150. Sai da aka yi shekara 1100 da wajen 60 ana musulunci sannan aka samu salatin. To su duk na baya za a yi da su, ba san da salatin ba. Kuma ka ba su abin da ya fi Qur'ani sau 6,000. So yala wannan zai yi? Wai kuma sai zo su ƙarya. Ba inda a littafin mu aka ce ta fi Qur'ani sau 6,000. To bari mu gaya ma. Yanzu idan na zo na ce ma dala Amurka guda ɗaya daidai take da dalar Najeriya, neran Najeriya 1,500. Dan Allah cikin wanne yafi daraja? Dala ba ta fi daraja ba? Tunda ƙwaya ɗaya za a baka dala, za a baka naira 1,500. To nan ma an karanta Salatul Fati lima ugulika. In ka karanta ta so ɗaya, to ta fi Qur'ani sau 6,000, daidai take da Qur'ani sau 6,000. Kaga ta fi Qur'ani 5,000 999, tunda daidai take da sai an yi da 600, 6,000. To wannan sai ka zo ka ce a daidai ya faɗa dan kar a samu saɓani. A wannan ko ba zai yi ba. In ka faɗi wannan sai mun nuna idan ka mun ce kai mushriki ne, kafiri ne kai. Sai mun faɗa mu ce wannan ridda ne. Dala mun gane? In haɗa kai ne akan wani aiki, misali za a ce musulmin Najeriya su haɗa kai akan wannan banditiri ɗin da ake dan a daina, kowa ya zo. Duk ya shafi yankin mu, mu shiga gaba a daina. Amma abin da ya shafi addini, wallahi sai an yi addinin gaskiya, addinin da ya zo daga Allah, ya zo daga manzon Allah, ya zo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu ba ma kin haɗin kai, ko ba za mu ce ba za mu yi haɗin kai ba, amma haɗin kan akan me? Akan maganin banditiri mun yadda, akan hana shugabanni sata kuɗin Najeriya mun yadda, akan hana kwacen waya ku zo mu haɗa mu yaƙe su, akan hana fashi ku zo mu haɗa mu yaƙe su. A'a, akan addini kowa ya nasa, a daina wa'azi akan nawan kowa, sai mu ce to wannan kuma to uban kuturu yayi kaɗan. Wannan bala'i ba. In kai shirka za mu ce kai shirka, in kai bid'a za mu ce kai bid'a, za mu karantar da tauhidi, za mu karantar da sunna, kuma ba za mu haɗa kai da ɗan shi'a ba mai zagin sahabbai da cewa Qur'ani bai cika ba, ko ɗan Qur'ani ne wanda yake kaza yake kaza, ko mai aqidar kowa Allah ne ko kaza, wannan babu haɗin kai. Za mu ci gaba da yin wa'azi akan wannan. In yin wa'azi akan wannan shine laifi, to ku yi haƙuri, Allah ne ya sa mu, kuma har mu mutu ba za mu daina ba. Na Allah kowa gane abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sati mai zuwa sai mu tashi kitabul jana'iz.